Bismillah. Tashi ki tsaya, tashi, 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 sauri. Mata annabawan da muke tarihin su. Zo nan, matso, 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 sauri ki gani. Ba sai kin sa takalmi ba. Na'am. Wace mata muka yi? Na'am, mata farko. Nana Hawwa'u, mata ta biyu. Ban ji ba. Bakinki yana ciwo ne? Nana Saratu, mata ta uku. Nana Hajara, mata ta huɗu. Ina jira, ina jira. Eh? A ba uku ba ne. A ba uku, akwai saura. Zo ki karɓi Qur'ani, Allah saka alkhairi. Akwai mace guda ɗaya. Bismillah. Allah ya miki albarka, ke ma zo a baki Qur'ani. Mata annabi Nuhu. Na wace ce za ta faɗi sunan annabawan? Matan wani annabi ne? To ke tashi ki tsaya, tashi, tashi mai bakin niqabi. Yau fa malam ya fito da ba da kyauta ne. Eh, na'am, na'am, faɗi annabi, wani annabi ne? Eh, annabawan da aka yi tarihin matansu. Annabi waye? Annabi Ibrahim ɗaya. Sai wa? Annabi Ismail. A'a. A'a. Wanda aka yi tarihin matansu. Zauna, Allah ba da lada. Zauna, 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 tashi ke. Na'am. Wanda aka yi tarihin matansu, wani annabi? Na'am. Annabi waye? Annabi Adam. Annabi Ibrahim. Ku ce Allahu Akbar. Annabi Nuhu. Miƙa mata Ƙur'anin ta, yan hizba. Akwai tambayoyi fa suna nan a zaune. Allah sa mu dace. Yau muna kan tarihin Nana Saratu ko Nana Hajara. Lokacin da Annabi Ismail Allah ya kai shi ya cika shekara 13, babansa ya yi mafarki, Annabi Ibrahim, cewa gashi nan yana yanka shi. Kuma mafarkin annabawa gaskiya ne, ba ƙarya ba ne. Akwai saɓanin malamai dangane da wani ɗa ne a cikin 'ya'yan Annabi Ibrahim ya yi mafarkin zai yanka shi, azzabihu ɗin. Akwai maganganun malamai, ba yanzu ba ta kan wannan muke yi ba, kawai dai muna so mu wuce mu tafi. Wasu sun ce Annabi Ishaq ne, saboda kar ki zo karatu wata rana ki ji wani malami ya ce Annabi Ishaq ne aka yi ƙoƙarin a yanka shi maimakon Annabi Ismail. Eh, wasu malamai sun faɗa, amma nan dai da muke karantawa mun ɗauki ra'ayin cewa Annabi Ismail ne aka yi shirin za a yanka shi, ɗan gidan na Hajara. Kin ga annabin Allah ne, amma mahaifiyarsa baiwa ce aka bayar da ita. Kar ki damu, komai rashin matsayinki za ki iya haifan babban ɗa. Kar ki damu ko ba a yi da ke a gida, Allah zai iya ɗaga miki daraja ya zama kin samu ɗa da zai rufe asirin zuri'arku gaba ɗaya. Babu wata matsala, ke dai ke auren ki zauna lafiya a auren ki, shi ake so. To, mafarkin annabawa gaskiya ne. Ya yi mafarki cewa gashi Allah ya nuna masa zai yanka ɗansa. Annabi Ibrahim ya samu yaƙini cewa wannan umarni ne daga Allah. Allah ya nuna masa abin ta cikin bacci ne. Washe gari ya samu Annabi Ismail yana ɗan shekara 13, ya ce ka je ka kawo min igiya, ka je ka kawo min wuƙa. Yaro ya je ya ɗauko igiya da wuƙa ya kawo baban shi. Ya ce ya kai ɗan ɗana, ɗauki wannan igiya, ɗauki wannan wuƙa, wantaliq bina, tashi mu fita mu je wajen gari, mu Je can gurin. Yaro ya ɗauki wuƙa, ya ɗauki igiya, igiyar da za a ɗaure shi da wuƙar da za a yanka shi. Malamai suke cewa sai shaiɗan ya canja kama, ya zo a sifar wani mutum. Kawai sai ya tafi wajen Ummu Ismail, ya tafi wajen Nana Hajara alaihi salam. Sai ya ziga ta, ke kin san inda za a kai ɗanki? Ke kin san inda mijinki ya ɗauki ɗanki zai kai shi? Sai ta ce ba wani inda za su je, itace za su je su saro, wukar itace za a sara, igiyar kuma ɗaure itacen za a yi. Sai shaidan Iblis ya ce wallahi ma zahaba bihi illa liyazbahahu, wallahi wallahi bai tafi da shi ba sai dan ya yanka shi. Nana Hajara kai tsaye ta mai da amsa, ta ce kai bawan Allah, kalla huwa ashfaq bihi wa ashaddu hubban lahu. Shi yafi kowa tausayin ɗansa, shi yafi kowa son ɗansa, ya za a yi a ce uba ya yanka ɗan shi? Shedan ya ce ai mijinki yana cewa wai Allah ne wai ya ce in yanka ɗansa. Nana Hajara ta ce to in dai ubangijinsa ne ya umarce shi, in kana rabbuhu amarahu bidhalika to fala mani min amrillah. In har Allah ne ya ce yayi wannan aikin, to ina shaida maka bawan Allah, mu ba makawa, duk abin da Allah ya ce mu yi shi za mu yi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Jima ta mai imani, ba wani magana, ba wani abu. Su kanu waqafina inda amrillah. In dai Allah ya ce ai abu, to su fa ba sa daga kafa, kawai yi za a yi. Dan daman na Allah ne, shi ya ba su, to ya ce a yanka. Ba ta da rabuwar kai akan mai gidanta kawai, kuma daman shi bai ma gaya mata zai je yanka ɗan ba. Kawai ta ce in dai Allah ne ya ce to shikenan. To ai ta ɗanɗana, ai ta san lamarin Allah, ba an zo an jefar da ita da ita da ɗan ba. Ta tambayi mijin ta ce Allahu amaraka bi hada, Allah ne umarce ka da wannan? Ba an yi haka ba ko ba yi ba? Ya ce eh, kuma ba ta ga taimakon Allah ba. To ga wata sabuwar jarrabawar kuma Allah ya ce a yanka ɗan. Har yanzu ta daɗa cewa in har dai Allah ne ya ce a yanka, to ni ba da matsala, je in yanka shi. Shedan ya juya yana kwafa, yana baƙin ciki, dama ya zo ne a kamar wani mutum, amma fa bai haƙura ba, sai je ya samu ɗan Ismail ɗin. A lokacin yana bin babansa za a tafi a yanka shi. Ya ce ya Ismail, kai ka san inda babanka zai kai ka? Ya ce a na sani mana, itace za mu je mu saro mu ɗaure. Shi bai sani ba. Sai shaidan ya ce wallahi ma zahaba bika illa liyadhbahak, ba wani abu yasa ya ɗauke ka ba, wallahi yanka ka zai. Sai Annabi Ismail sai ya ce walima, ya saboda me zai yanka ni, me na masa? Sai shaidan ya ce innahu yazamu anna rabbahu amara bi dhalik. Ai babanka ya ce wai Allah ne wai ya ce. Kun san shaidan shi baya san Allah, baya san annabawa. Irin magana ma da izgilanci yake faɗa. Ai babanka ya ce wai Allah ne wai ya ce wai yanka. Sai Annabi Ismail ya ce in kana rabbu amara bi dhalika fala radda li amrillah. Ya ce to in dai ubangijinsa ne umarce shi ya ce wannan aikin, to ai ba wanda ya juya da al'amuran Allah. Kawai ya ci gaba da bin babansa. Ta irin wannan imani Allah ya ba mu shi. Allah ba mu ikon bin Allah. Shi yasa baiwa Allah, kin ga auren nan da kike yi, kin ga auren nan da kike yi, kin ga auren nan da kike yi, da wanda aka ce ki umarni ne na Allah. Ko da daɗi ko ba daɗi, kawai cewa zaki tunda Allah ya ce ayi, ya zan yi? Ki je ki aure. Kar ki ce a ai aure matsaloli, ai aure damuwa, ai ni wallahi kaza kaza, wance ma ta yi aure matsala, ni ba zan yi aure ba. To in baki aure ba zina zaki, zina kuma Allah baya so. Sai ki haƙuri, Kamar yadda mahaifiyarki ta yi haƙuri da babanki har aka haife ki, aka haifi ƙanwarki da ƙannenki da yayyenki, ke ma ɗin sai ki haƙuri ki je ki auren. Insha Allah akwai aljanna. Annabi ya muku albishirin kun yi zaman aure, kuka yi biyayya ga mazajenku, insha Allah aljanna gidanku. Wannan kaɗai ya ishi mace albishir. Mun sani akwai larurori, gidaje yau a cike suke da ɓacin rai da damuwa. Duk wani gida na aure da ka sani yana cike da matsala. Ba wata mace da zaki ɗaga ta face wallahi haƙuri take da mai gidanta, kuma ko da mahaifiyarki ne wallahi haƙuri take da babanki. Wata tana mun fatawa tana kuka, malam kai man arziki ka taimake ni, na kasa gane mai gidana, al'amarin sa yana ban mamaki. Yau yarinya ta girma shekara wajen 35 ya ƙi mata aure. Duk wanda ya zo a kora, duk wanda ya zo a kora. Kuma da ta yi abu sai ya ta mata baki, shegiya, sai kin yi ciki. Ubanta ba, ubanta ya zage ta ce wai shegiya, wai sai kin yi cikin shegi. Uwar ta fashe da kuka ta ce wannan wani irin uba ne. Ta ce yarinya nan ta shiga ɗaki ta kuka, ta ce ubanta yana mata baki. Ka aurar da ita, ka ƙi ka aurar da ita. Ana nan ana jiran mai maiko. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To mai maiko kuma shaɗi. Mai maiko yayi tsada babu shi. To sai an yi haƙuri. Kin ga wannan ba daɗi. Akwai ciwo, to amma ku yi haƙuri. Kada ki bari wannan ya kashe miki aure. Kun ga bai ci nasara akan Ismail ba ko? Sai da koma wajen Ibrahim ɗin, mai gidan gaba ɗaya. Ya ce, innal ladhi ra'aytahu fil manami ma huwa ru'ya min ar-rahmani. Kai Ibrahimu, mafarkin da kai fa ba daga Allah ba ne. Soki burutsun shedan ne kawai. Kar ka yadda ka gaskata shi a Ibrahim. Ki duba yanda ya yaudari Annabi Adam a gidan aljanna. Haka ya sake dawowa yau. Zai daɗa yaudaran Annabi Ibrahim. Kada ya bi umarnin Allah. Wai yau shedan shi yake ga Annabi Ibrahim cewa kar ka yi abin da Allah ya ce ka yi, daga shedan ne. Wannan kissa sai take tabbatar mana da abin da Allah yake faɗa akan sharrin shedan. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktsarahum shakirin. Shedan yayi alƙawari ya ce wallahi sai na zo musu ta dama in halakar da su. In sun gagare ni in koma ta hagun ɗinsu in halakar da su. In sun gagare ni in zo ta gaba, in sun gagare ni in zo ta baya. Yace sai na halakar da mutane, ba za ka same su da yawansu, ba za ka samu suna gode maka ba. Sai tabbatar mana da abin da Allah ke cewa inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa. Lalle shaytan maki ne gare ku, ku riƙe shi a matsayin maki. Zai ta halakar da ku, zai ta nufin ku da sharri. Wata ta bugo min waya tana cewa malam ban da aure. Na ce to Allah aurar da ke. Ce malam wallahi ji nake kamar in je ne zina. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi. Ta ce wallahi malam abin ya motso ni, ya motso ni kamar in je ne na yi zina. Na ce wallahi shedan ne. Sai bayan kin yi baƙin ciki da na sani zai ishe ki. Wannan sha'awar da kike ji kowa yana ji, amma me yake riƙe shi? Tsoron Allah. Kayan wani in mutum ya gani kuɗi, za ka yi sha'awa kamar ka ɗauka ka je ka kashe yayi. Amma in ka je ka taɓa, ka taɓa masifa. Mutum yana azumi, in ya ga abu kamar ya ɗanci, in ka shiga ban ɗaki da ɗan ruwa mai sanyi kamar ka ɗan kurɓa. In kin shiga ɗaki da ɗan kwano da ɗan abinci kamar ki buɗe, shi ɗan sai ce ɗan taɓa. Azumin yara kenan. Yaro yana langaɓe na azumi, da ya shiga ban ɗaki in ya daga buta sai dai ya sauke ta empty. Wallahi yawanci yaran nan ku bincike su, Allah ku a ban ɗaki suke shan ruwa.
Shedan in ka biye shi ba abin da ba zai maka ba. Son zuciya. Yanzu kamar yadda aka gaya mana jiya, duba karatunan da ake, duba yadda ake ta ƙoƙarin kama Allah, amma wai wata ta sace wayar wata. Haka kurin daga ajiye wayarta ta sa a cikin littafi tana ɗan rubutu, ta ɗan tashi kamar za ta je kama ruwa, kafin ta juyo ta rasa wayarta. Ba mamaki mai ɗaukan wayar kuma tana Allahu akbar ma. Mun zo daura karatun Qur'ani a nan masallaci, ɗalibai kullum suna yin izo 20 20, kullum izo 20, kwana uku sauka, kwana uku sauka. 'Yan mata nan, Allah musu albarka. Sai wata ta zo da ɗan ƙur'aninta, ita ma za ta buga izo 20 ɗinta. Wata tana ajiye waya a gefenta kawai sai ta sa ta sullube wayar, sai ta bi ƙofar nan ta fita. Wata ta bi ta ta rungumo ta, ta ce zo ba a gama karatu ba. Ka kama cikiyar waya a nan masallacin ba. Kuma duk masallaci ya rikide karatun Ƙur'ani, Ƙur'ani, kaza, kaza, Ƙur'ani. Baiwa Allah nan kin ji karatu a bakinta kamar me? Aka zo aka yi aka yi aka ce ta ɗau waya, ta ce bata ɗauka ba. Yarinya budurwa. Tab, wannan wanda ya aure ta ya aure gafiya da ɓera. Zai sha jido. Ta tubure ta ce bata ɗau wayan nan ba. Sai malami ya ce wa ɗalibai mata ku shiga da ita can ofis ɗin. Wancan ofis ɗin can aka shiga, ya ce ku caje ta ɗaka da waje. To ayan uwanta mata ne suka ce kwabe. Ƙwarai kuwa. Tas suna lalumawa nan wajen maɗaurin abin nan ɗinta, sai aka ji ɗan tudu-tudu haka. Ana kwancewa kwalawu sai waya ta faɗo. La ha'ila in ji mata. Asemti wallahi an kan asemti wallahi. Malami ya ce me haka? Me ya jawo mata son zuciya? Ta zo da ɗan ƙur'aninta ta zo karatu. Yanzu mutum ya zo karatun alƙur'ani zai yi sauka a kwana uku ya ga waya ya sata, ai ya rushe karatun. Yanzu kamar nan ne fa wasu tun bayan asuba suke zuwa nan. Ku duba yadda kuka zauna kuka nutsu kuna jira a zo a gaya muku Allah. Ai na ce Allah kuke so a gaya muku. Amma wata wai sai ta shigo cikin ku, ita kuma ba Allah ba ne a gabanta, shedaniya ce. Sai ta zauna a tsakiyar ku tana ta duddubawa, duk wacce ta yi lagaga da wayar ta sai ta ɗauke. To daga haka ina shaida muku ba mu kaɗai ba ne a wurin nan gaskiya, ba mu kaɗai ba ne. Kowa da ta zo da wayarta, riƙe wayarki a jakarki. Maganan ma ki ajiye ta ko gefen dama ko hagun a'a, ko ki sa ta a cikin littafi a'a, tana cikin jakarki. Ki tafo da yar jakarki, ki sa mata doguwar igiya jakan nan, ki rataye ta a kafaɗarki. Kar ki kuskura. Ko a hannu ma kar ki riƙe. Shedan ne ba abin da ba zai yi ba. To irin wannan shedan shine yake ja muku hatta a gidan naku na aure ku ta shirme, ku ta rashin hankali, ku ta son zuciya, wata a sake ta, wata a sallame ta, wata a kore ta, wata auren ya mutu, wata son zuciya, wata kaza, gashi nan ne. Da haka ku ji tsoron Allah ku gyara. Annabi Ibrahim ya ce da shi, ifsa ya la'in. Ya gaya wa shaidan lokacin da shaidan ya zo zuga shi cewa kar ka yi wannan abu, ba mafarkin Allah ba ne. Shaidan ne ya zo, kuma ba shi ne shaidan ɗin ba. Sai ya ce ka wulaƙanta ya tsinanne, la'in tsinanne. Ya kore shi. Kawai sai shaidan sai ya juya yana mai baƙin ciki, yana ɓacin rai, saboda bai samu biyan buƙatarsa a wajen Annabi Ibrahim ba, bai samu biyan buƙatarsa a wajen matar Annabi Ibrahim ba, Hajara, bai samu biyan buƙatarsa a wajen ɗan Annabi Ibrahim ba, Ismailu. To, Annabi Ibrahim a lokacin ya buɗe baki ya gaya wa ɗansa ya ce, ya kai ɗana Ismail, ina shaida maka yau a wannan wuri Na yi mafarki Allah ya nuna mun cewa in yanka ka. Ya ce ma ra'ayuka, me ra'ayinka? Bayan da zai yi tunda Allah ne ya ce. Ya ce to yanzu ka ga wannan wuka, ka ga igiyar nan, ɗaure ka zan yi, wannan wukar kuma zan yanka kamar yadda ake yanka rago. Ya ce me ra'ayinka? Yaron ya yi shiru. Ya ce ya abatif almatu Umar. Qur'ani ne haka to wannan zance. Ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Ya kai dan ɗana Annabi Ismail, ni na gani a mafarki cewa gani ina yanka ka. Allah ne ya nuna mun cewa in yanka ka, amma me ka gani? Ya yi masa wannan ne dai ya nuna masa ba a san ransa zai yanka shi ba, umarni ne da Allah. Kuma ba wai ya ba shi ra'ayin cewa in ɗan ya ce kar ka yanka ni ba zai yanka shi ba. Zai ce a'a ɗana, ai tunda Allah ya ce in yanka ka kuma sai na yanka ka. Kai, Annabi Ismail ya ga tashi hankali. Kawai sai ce ya babana if almatu Umar, aikata abin da aka umarce ka. Allahu akbar, Allahu akbar. Sai ɗan ya juya ya kalli uban. Ya ce ya babana, idan kai niyan za ka yanka ni, to ka ɗaure ni.
Yana blinking.
Ka ɗaure ni, sannan ka yi mini yadda jini na ba zai ɓata ka ba. Ka ɗaure ni, ka min yankan da jini na ba zai fallatsa ya ɓata maka jiki ba.
Cire wannan ka ƙara mai yadda.
Dan ni ba na son jinin nawa ya watsu har ya je ɓata ka, kada ladana ya ragu a wajen Allah. Ya ce kawai ka je ka yanka shi. Ko jinin kar ka bari ma ya taɓa ni. Wa yanqusu ajri, ya ce wa innal mauta la shadid. Ya babana, mutuwa ta tana da tsanani. Mutuwa ta. Sannan abu na biyu ya ce ka sa igiya ka ɗaure hannayena, ka ɗaure ƙafafuwana, kada na yi buge-buge saboda zafin mutuwa. Ko kaza ce za a yanka ta sai ta yi fa. Ya ce ka ɗaure ni kawai. Ya ce ka kifa kaina a ƙasa, kar ka kwantar da ni ta gefe. Ya ce ba na son mu haɗa ido da kai, saboda ina jin tsoron idan ka ganni a lokacin da za ka yanka ni muka haɗa ido da kai, tausayina zai hana ka yi abin da Allah ya ce ka yi. Ka kifa ni kawai ka yanka ni a haka. Ya ce kuma idan ka yanka ni, ga rigata, in kana so ka cire min rigata ka maida ka kai wa mahaifiyata Hajara don ta tabbatar cewa kai ɗin kai ka yanka ni. Ba laifi ka iya yin haka. Wataƙila ta tabbatar cewa ba kura ce ta cinye ni ba, ba wani abu ne ya same ni ba, umarni ne na Allah. Daman Allah ya sha jarraba mu, da aka haife ni ma an kawo ni nan daji aka ajiye ni, da haka za mu haɗu a gidan aljanna insha Allah. Annabi Ibrahim ya ce na'am, na ji abin da ka faɗa ya kai ɗana. Ni'mal aunu ya bunayya anta ala amrillah. Madalla da mai taimako, ɗa mai taimakon ubansa akan yabi Allah. Na gode, ka bi ni, Allah ya bi haka. Kuma na gode ka yi min biyayya akan na bi Allah. Ka bi ni, ni kuma zan bi Allah. Ya ɗaga wuƙa zai yanka. Ya ɗaga hannunsa zai ɗora wuƙa. Ya danne kafaɗa Annabi Ismail. Ya kifa kansa a ƙasa. Ya riƙe wannan wuƙa. Yana danna wuƙa zai yanka, kawai sai ji an ce ya Ibrahim. Bai san daga ina ba, sai ji kira.
Kad saddaqta ruya, ka gaskata mafarki. Lalle kana cikin masu kyautatawa. Aka ce dakata, kakka yanka shi, ka cika umarnin Allah, ka gaskata mafarkinka a matsayinka na annabi. Inna naraka minal muhsinin, muna ganin ka cikin masu kyautatawa. Kawai sai aka kawo mai rago daga gidan aljanna a take, aka ce yanka dai, yanka dai za a yi yanka, ba za a fasa yanka ba. Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, muka fanshi Isma'ila da abin yanka mai girman gaske. Falamma aslama wa tallahu lil jabini wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin. Har ya kifa shi zai yanka, Allah ya kawo wannan rago. Aka ce yaro tashi, ya taimaki babansa, maimakon shi za a yanka sai gashi an yanka rago. Hajiya, daga nan ne aka samu cewa duk shekara in Allah ya kawo sallar layya ki nemi rago ki yanka, kin yi sunna, da ki samu lada. Wasu suka ce da ba dan ba dan ba, da Allah ya jarrabi iyaye kowa a ce duk ƙarshen din sallah ya ɗauki ɗansa guda ɗaya yanka. Tab, da mun bono ai, wallahi da mun bono. Allah ya ce muke mu. Wallahi wallahi wasu da yawa ba za su yi ba, ke ma ba za ki yi ba ko? Allahu akbar. Wa nazala al-fida'u min as-sama. Annabi Ibrahim ya ga fansan ɗansa ya sako daga sama da babban rago. To shi yasa ake so kullum idan za a yi layya a cino kissar yanka Ismail ɗin nan, rago ne babba. Da haka duk wanda zai yi layya ko za ta yi layya, kar a yanka kafi zuru, a samu rusheshe ƙosashe mai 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 wuya mai kitse a yanka muku, ku kuma sai aikin ku sai dai suya. To alhamdulillah, shikenan, alhamdulillah aka wayi gari duk babban sallah musulmi sai sun yanka ainihin wato rago. Ina ba da shawara ga ɗaliban ilimi waɗanda suke son samu cikakken wannan kissa su koma cikin Wasafati Safa, Suratul Safat, aya ta 101 zuwa aya ta 107. Allah ya ce falamma balaga ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin falamma aslama wa tallahu lil jabin وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. Allah ya rufe kissar da cewa inna hadha lahuwal bala'ul mubin. Lalle wannan jarabawa ce mabayyaniya, da kansa Allah ya ce wannan jarabawa ne. Ai kam lalle abin da za a ce ka yanka ɗanka na cikinka ai ba ƙaramin jarabawa ba ne. Wa fadainahu bi dhibhin azim. To abin da za mu ɗauka a nan gurin shine duk gidan da aka gina shi akan bin Allah da yadda da dokar Allah da fifita umarnin Allah, to gidan Allah yana saukar da albarka a cikin shi. Yanzu kun ga da Annabi Ibrahim da Nana Hajara ba su yi haƙuri ba. Yanzu asali ai kun ga kishin Nana Saratu, suna zaune a can, ta ga ba za ta iya zama da matar da baiwarta ce kuma ta zama matar mijinta ba. Ba za ta iya tana kallo mijinta ya shiga ya tashi a wannan bayan ta yi shekaru. Nana Saratu tsohuwa ce, shekaru 90 da wani abu.
Ta samu haihuwar Ishaqa, amma sai ta ga baiwarta tana yarinya, ana yin auren nan sai ga ɗa ta samu Ismail, kuma shi ma annabi. Kai, al'amarin na mata sai ya soke ta. Ta gade gwanda dai ai nesa nesa, ita ba za ta canja umarnin ba. To daga nan abin da za mu ɗauka shine, dan Allah maza, duk abin da ka san zai bakanta wa matarka na kishi, ka yi ƙoƙari ka sauƙaƙa mata. Na sha faɗa wa maza, ina maimaita musu a karatu, ba za ku iya raba mata da kishi ba. In dai mace mace ce, in Allah ya so yadda, wallahi tana da kishinta. Kowa da kishinta a makale a ƙirjinta a ciki. Wasu haƙuri ne da su, ba za su yi magana ba. Har tsofaffin nan da kuke gani, tsohuwar mace tukub tukub, wallahi su ma suna da kishi. Wata ran sai dai ku ga ana raba su. Allah akwai ko suna bugawa ai. To shi yasa da maza za su gane wannan fahimta, da sun sauƙaƙa wa iyalinsu. Wani abin idan mace ta yi a gida, sai dai ka gani kai dariya kawai. Ka san kishi ne. Abubuwa da yawa mata suna yi. Yanzu yau ta kai ga fa mutum bai isa ya wankan kirki, ya saka hula, ya gyara hularsa, ya fita da abin nan ba. Wallahi matarsa in ba sa'a ba sai ta ce, yau kan da ina da ina za ka ne? Ita kawai abin da shaidan zai kawo mata, wannan wankan da ya yi zai je wani wuri ne. Su mata ba su yadda in miji ya yi kwalliya ba wai sai ya je, wai kwalliyar miji kawai wai mata yake. Zai ce zan je kasuwa ne, in ka dawo daga kasuwa fa za ka biya ta wani wuri ne? So ake sai an ji ko zai je wani guri. Ba ta san fa yana neman aure ba ko ba neman aure. Ba sa iya haƙuri. Idan waya aka ji mutum yana yi, da an ji muryar mace, matarka duk za ta bi ta da hankali. Muryar wa nake ji, wa nake ji? Mulkin mallaka da mata suke wa maza sai dai haƙuri. Baka isa ba. To wataƙila ɗan kasuwa ne, masu sayan kaya ne, wataƙila ƙanwar mahaifiyarsa ce, wataƙila malamin makaranta ne, ɗalibarsa ce tana wani assignment ne bata gane ba. Eh? Zai iya yiwa. Wataƙila mijinki ne ɗan kasuwa ne, kayan mata yake sayarwa a kasuwa, awarwaro ne, ɗan kwali ne, takalmin mata ne. Tunda Allah ya jarabe ki mijinki yana sai da kayan mata, ai ko dole ya alaka da mata. Kala kala ne ko? To irin waɗannan abubuwan dole mutum zai ta gamuwa da su a gida, kuma ita mace abin haka zai ta ƙurtumarta. Yanzu akwai matar da wallahi wata ce ta mutu fa aka auro ta. Ainihin matar gidan mutuwa ta yi, aka auro ta. To mai gidan ya saba da matar wacce ta mutum, sun saba. Ai malama, in aka samu auren soyayya a gida, malama baya iya lissafuwa, bayanin baya iya yiwa. Ƙaunar ta isa. Mutumin nan har ya zo ya yi aure, da ya zo zai kira ita amaryar da ya auro, kawai sai ya kira, sai ya manta, sai ya kira sunan matacciyar. Sai ta rufe ido haka ta taho, ba za ta amsa ba fa, amma kawai ta san ita ake kira. Ta yi mai uzuri shekara ɗaya, ta daɗa masa uzuri shekara ta biyu. Gogon kikan ba sai ya miƙe ba, kawai kullum zai kira, sai ya kira waccar. Ta ce to ya ishe ni haka. Ta ce wannan wace irin soyayya ce, mutum yana kabari ana kiransa. Ta ce wai ni kan ban da suna ne? Sai ya ce ki yi haƙuri, wallahi na manta. Ta ce sabo ai yau shekara 2 sai ka zo kar ka sake kira na da sunan wance. Ya ce Allah baki haƙuri. Kishi.
Wannan abin ya faru a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kullum manzon Allah idan ya zo ana magana sai rinka Khadija, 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 matarsa ta farko kenan, baiwar Allah, Khadija, Khadija, Khadija. Nana Aisha abin nan ya ishe ta, kawai sai ta zo gurin manzon Allah ta ce da shi, ku duba mata fa, wani mata annabi kenan. Ta ce wai meye ka damu kake ta kiran sunan wata mata da ta riga ta mutu? Ba Allah ya canja maka wacce ta fita ba? Ta gaya wa annabi. Manzon Allah ya kalle ta ya ce wallahi Allah bai canja mu wacce ta fita ba, wallahi Allah bai canja mu wacce ta fita ba, wallahi Allah bai canja mu wacce ta fita ba. Ita na Aisha tana ganin cewa ai ita ta fi na Khadija, kuma me annabi yake nema a wajen Nana Khadija da a wajen Nana Aisha bai samu ba. Ita tana ga ai ita ta mamaye gida, komai ita ce ai. Annabi da ya buga mata wannan zance daga nan fa sai shiru. Amma bayan da za a yi kishi ne. Nana Aisha ta ce ana aghyarun nisa, ta ce duk matan annabi duk na fi su kishi. Ana mar'atun ghayur, ni mace ce mai kishin gaske. Aisha, annabi zuwa yake cikin ɗakin matansa, in ya je al'adar matansa suna girmama ce, kowa ta ɗan ba da ɗan abin taɓawa haka. Kuma yana da kyau damun miji in ya je ɗakin matarsa ɗaya matar a ɗan shirya masa wani abu ya ɗan maƙulashe ya ɗan maƙulasa. Wannan abu ne mai kyau wallahi, musamman in ba gidan ku ɗaya ba, in kin san yana zuwa ku gaisa, shirya masa wani abu na ɗaukan hankali, ki barbaɗe shi sosai ya barbaɗu, in ya ci ya fara santi. Nana Aisha da ta gane cewa annabi yana zuwa ɗakin wata yana ɗan taɓa wani abu yana wannan, kawai sai ta haɗa mitin da sauran mata. Ana so a haramta wa waccar matar da take kula da mijin tana ɗan bashi wani abu. Sai ta ce wa sauran matan, a cikin ku ko duk wacce annabi ya zo gidanta sai ta kalli bakinsa ta ce, ya na ji bakinka yana wani ɗoyi-ɗoyi, ɗoyi-ɗoyi kuma wari-wari kuma kishi. Wai abin da aka bashi ya sha ɗin nan, wai saboda kishiya ce ta bayar shi, wai a ce wannan abun ɗoyi ma yake. Kiji ba wani tunani fa. Kuma shi annabi ba abin da ya ƙi irin a ce wani abu yana ɗoyi a jikin shi, mutum ne mai tsafta. Wallahi sun yi haka ba wai dan akwai ɗoyin ba, a'a kishi. Annabi yana zuwa aka gaya mai haka, ya ce ba wani abu ba ne, abu kaza ne na je, zuma ce na je, abun sha ne kaza na je ɗakin wance ta bani, kuma daga yau na daina sha, na daina, ba zan sake sha ba. Shikenan. Shikenan suka yi tafi sun ji daɗi. Waccar kuma gobe in ta kawo zai ce me bai zai sha ba. Shine malaman tafsiri wasu suka ce shine dalilin saukar ayan nan, ya ayyuhan nabiyyu lima tuhaddimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim. Me yasa kake haramta abin da Allah ya halatta maka? Ba Allah ya halatta maka ka je wajen matarka duk abin da ta baka ka sha ba, ka ci ba? To ya za ka haramta wa kanka abin da Allah ya halatta maka, kana neman yaddan matanka? Akwai abubuwa da mata suke sai dai haƙuri. Maganin ku zuwa makaranta da sauraron wa'azi kawai. Amma wallahi duk mutumin da ya ninkime matarsa a gida, ba ta zuwa tana sauraron karatu, ba ta zuwa makaranta, ba ta jin wa'azi, za ta yi ta tafka masa barna da rashin hankali. Wani lokaci ba haka kawai mutum zai dawo gida sai dai ka ga matarka a turbune, an turbune fuska. Me aka miki? To me kuma? A'a, na ga ranki ne a bace. To ni ma hukaciya ne zan zo in ta yaƙi ma baki na dariya ya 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 kullum. Ya ce Allah baki haƙuri. Kin san me ya dame ta?
Agogo ta duba ta ga yana ɗakin kishiyarta bai dawo da wuri ba. Dan me yasa zai je ya daɗe a ɗakin kishiya? Kin san me yasa? Gani ta ya sha wanka, wacce kishiyar ta shirya shi, ta karya mai hula. Kin san akwai matan da ko karin hula fa ba ta bari mai gidanta yayi. Ita za ta karɓa ta buga ta karya ta gyara, ta ce samu gani, ta ce zauna a gaban madubi in gani, ta karkata masa ita, ta feshe shi da turare. Gani ta yi waccar kishiyar ta shiryo shi, kuma ita waccan daman dan tsokala take wannan abu, shine take kuntume wa mijin. Na'am, kishi ne, ba za a iya hana ta ba. Akwai matar da wai idan mijinta wai ya zo ɗakin ‘yar uwarta, ba fa ranar girkinta ba, yana dawowa gida sai ta kama waya, darling. To shi kuma yana so ya amsa, kuma yana jin tsoro. Baban momi, ya aka yi, ya aka yi? Sai ta ce da shi, ka ci abinci kuwa? Yunwa kake ji ko me? Ka samu ka huta ba. Yana fa ɗakin wata don wulaƙanci. Ɗaya kishiyar ta ce wallahi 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 ba zan yarda da wannan rashin mutuncin ba. In ban da ta rena min hankali ba, ni gidana yunwa nake barin ka da shi? Dan me za ta zo har ta biyo ka har gida ranar girki na tana buga maka waya wai ka ci abinci? Kashe ka zan yi da yunwa? Wato gidana gidan wahala ne har za a rinka tambayan ka wai ka huta ne? To wallahi idan bata daina buga wayan nan ba sai na ci abu kazanta. To yanzu a nan gurin dan Allah in tambaye ku, abinda aka yi wa matan nan daidai aka mata? Gaskiya cin fuska ne. Na ga kin kurtume kin ɓata rai, ko kina yin haka ne? Ki daina. Idan mijinki yana gidanki yana gidanki, shagwabar da zaki mai duk ke mai. Amma yayin da ya bar gidanki ya koma gidan abokiyarki, ki batta ita ma ta sakata ta wala da mijinta. Amma ai ta bin miji da waya, wai wai ka ci abinci, wai ita haka ake soyayyar? To ki je ki dafo mana ki bi shi da shi. Ba ki da gaskiya, kina neman ta da zaune tsaye, fitina ce da ke. Har da zaki ce wai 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 ka samu kai bacci da wuri fa, ka samu ka huta don gobe zaka fita aiki da wuri. A ɗakin wata? Ku daina abin da kuke bayi da kyau. Ko ana zaman lafiya wasu fitinannu ne a cikin ku su suke tada zaune tsaye. Idan aka samu miji mai rauni ba zai iya magana ba. Shi sa wani namijin ya kafa wa matarsa doka ya ce kin ga wance, da zaran na shiga gidana ɗaya gidan wance, kar a kuskura a kira ni a waya. Ba zan ma magana ba. Ya ce fitina ce ba na so. Yanzu za ki iya zuwa ki kira ni muna tare da ita ko tana kusa da ni. Ga irin matan zamani yan makale mata. Yanzu abin da mata suke yanzu, idan mutum ya zo a gidansa yana zaune da waya, to matarsa tana nan gefe, ta damansa ko ta gefensa, duk wayar da aka kira tana leƙowa. Za ta gane ita take kira. Ko in ta ji yana murya ƙasa-ƙasa ta san cewa kishiya ce ta kira. A zo a nema maka ƙasƙanci a gidanka. Ba ina goyon bayan cewa wai kada a kira miji, mata kada ta kira miji in yana wani ɗaki ba ne har abada kwata-kwata. A'a, kiran fitina ne ba masu, kiran tsokala ne ba masu. Amma za ki iya kiransa watakila cikinki yana ciwo da daddare. Za ki iya kiransa watakila yaronsa bayi da lafiya. Za ki iya kiransa kin ji motsi a gidanki. Za ki iya kiransa an aiko miki mahaifiyarsa ba ta da lafiya. Akwai larurori da za su sa ki kira mijinki ko da yana ɗakin kishiya, amma ba kiran soyayya ba. Wannan zalunci ne, shi kansa namijin ya yadda i karɓa a haka zalunci ne, ke ma ɗin ki haka ɗin zalunci ne, ta da zaune tsaye ne. Idan kishiyarki ta zo gidanki ta buɗe miki wuta akan wannan abun, ta ja miki kunne, ba ta yi laifi ba. Da haka da Allah mata, muna da matsaloli a gidaje na aure na kishiyoyi. Ku rage, ku ne kuke Sabbaba wasu fitintunin. Wasu mazajen kuma suna da rauni, ba sa iya ɗaukan mataki. Allah ya ganar da mu. Daga cikin matan Annabi Ibrahim ba waɗannan biyu ba ne. Ai kun ji Saratu ko? Kun ji Hajara ko? To matan ƙarshe, bayan Allah ya ɗauki ran na Saratu, ta rasu, ta riga shi mutuwa, sai Annabi Ibrahim ya ƙara wata mata ta uku mai suna Kantura bintu Yaqtin Alkan'aniya. Kantura bintu a Yaqtin Alkan'aniya, Alkan'aniya, yar Kan'ana ne. Ita wannan mata amaryar ta haifa wa Annabi Ibrahim ‘ya'ya shida. Akwai Madiyan, akwai Zamran, akwai Sarj, akwai Yakshan, akwai Nashak. Na shidan malamai suka ce gaskiya ba a gano sunan shi ba. Waɗannan ‘ya'ya shida ita wannan amarya Kantura ta haifa wa Annabi Ibrahim. Wannan mata ba ta yi nisan kwana ba, bayan ta haifi ‘ya'yan nan ita ma ta mutu. Ta riga Annabi Ibrahim mutuwa. Sai ya ƙara aure, ya aure ta huɗu. Ta hudun ita kuma sunanta Duhjun bintu Amin. Duhjun bintu Amin ita kuma ta haifa masa ‘ya'ya biyar. Biyar. Ki duba shekarun da annabi, shekara 100 da wani abu ba ya haifi waɗannan ‘ya'ya. Akwai Kaisan, akwai Suraj, akwai Amim ko Umaim, akwai Lattan, akwai Nafis, kamar yadda malamai suka kawo tarihi. Waɗannan su ne matan Annabi Ibrahim shi kaɗai da ya aura, kuma Allah ya bada zuri'a aka haihu. Amma dai 'ya'yansa da suka shahara Allah ya ba su annabta da Annabi Isaka da Annabi Ismail. Kuma a tarihi aka duba ba matan da suka sha wahala suka shiga cikin jarrabawa da ibtila'i irin waɗannan mata guda biyu, na Saratu da Nana Hajara. Fata na Allah madaukin sarki ya ba ku ikon koyi da tarihin waɗannan mata, kuma abubuwa waɗanda kuke yi na kurakurai da aka faɗakar da ku, Allah ya ba ku ikon gyarawa. Gobe insha Allah za mu ɗauki annabi na gaba, shine Annabi Ismail ɗin shi kansa. Yana da mata ko bai da mata? Lalle yana da mata, yayi aure, kuma shi ma ya da jarrabawa. Wannan Annabi Ismail ɗin da aka nemi a yanka shi bai yanku ba. Allah ya mana afuwa. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.